Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, albishirinka, wannan sirrin naka ne. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake harkar kasuwanci, kana sayar da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya yi maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya yi miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, da ke amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya yi maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike siyar da motoci, ko inda kike siyar da wayoyi, da ke amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to insha Allahu mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa. Mutum zai ga yadda Allah zai masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin, to ko mace ko namiji mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, to ana yin sallan nafila ne raka'a huɗu. Yauwa, to a raka'an farko guda biyu, ma mun ce raka'a huɗu. To raka'a biyun farko da za a fara shine Ko mace ko namiji mutum zai karanta Fatiha, sai karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma zai karanta Fatiha, sai karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, dama mun ce raka'a huɗu, to kaga mutum zai sake yin biyu a gaba. To sannan sai mutum ya sake yin kabbara, sai ya karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma Fatiha, Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Hayyu Ya Qayyumu, Ya Hayyu Ya Qayyumu. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun nasibi na kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen nan nawa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata." To ko mace ko namiji mutum zai wuridin Ya Hayyu Ya Qayyumun 700,000. To bayan an yi 700,000 ɗin kuma sai a karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. Yauwa, Ya Hayyu Ya Qayyumun za a yi 700,000. Bayan an yi 700,000 kuma sai a karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa ɗaya. To haka ake yin sa tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a yanka, sai a yi sadaka. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai mutum ya yi shi yadda muka faɗa, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa sosai in sha Allah.